Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara jaddada aniyarsa na turo sojojin Amurka domin yaƙar ta'addanci a Najeriya. Ko da yake shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana cewa san bai damu da maganin Donald Trump ba. To sai dai maganin da ake ganin yayi na siyasa a baki, domin kuwa ƙasa kamar Najeriya a ce Amurka na shirin kawo mata hari ko tana nufin turo sojojin ta su keto cikin ƙasar, ba ƙaramar fargaba ce, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Duk da cewa ana cewa Najeriya tana da ƙarfin sojin da akalla za ta iya kare kanta na tsawon shekara guda. To amma ta ina ne Najeriya za ta iya karawa da ainihin wato ƙasar Amurka? Shin ma wannan magana da gaske ake yaƙi ne, ko ko a'a mamaya ce, ko ko a'a wani shiri ne na kakkaɓe 'yan ta'adda ya biyo ta wannan salon? Domin tun farko magana Trump cewa yayi masu tsaron ra'ayin addinin Musulunci su ne ke da alhakin kashe Kiristoci. Kowa riga ya san cewa a yaren Amurka in suka ce masu tsaron ra'ayin addinin Musulunci, suna magana ne akan wasu ƙungiyoyi waɗanda ke ɗaukar makamai suke yin yaƙi da sunan addini. Najeriya kuma bata ginu akan wannan tsarin ba. Da haka a cikin lamarin Najeriya da Amurka, ko mu ce wannan batun, akwai siyasa tsagwaranta a cikin al'amarin. Ina ganin mata yiwu Amurka da Najeriya sun haɗa baki ne domin rura cikin 'yan ta'adda. Wataƙila 'yan ta'addar BH waɗanda suka ƙarfi za su iya ainihin ruɗuwa su tsorata da wannan farfaganda su ainihin fara arcewa. Ko kuma ta iya yiwa kawai abin Trump ne wanda ya saba, kamar da yawa ƙasashe da dama irin su Denmark, irin su Canada, duk ya yi musu barazana na cewa zai aika sojinsa, zai yi kaza, zai yi kaza. Misali, ba da jimawa ba, ko in ce 'yan watanni da suka gabata, Donald Trump ya sha cece kuce tsakaninsa da Afirka ta Kudu har ta kai ga yayin ƙurin yaƙar Afirka ta Kudu, amma a ƙarshe bai wani aikata ba. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da martani kamar da muka muku tsokacin wasu. To fa ga wasu daga cikin malaman.
Da ƙarshe, kuna sane da yadda halin da ƙasar nan take ciki da wasu mutane suka jefa mu a cikinta. Muna fatan Allah kare mu. An samu wasu bara gurbin marasa kirki cikin kiristocin ƙasar nan, matasan suka yi ta rubutu a Twitter da kafafen yaɗa labarai, musamman da Turanci, suka yi ta yaɗawa da kuma rubuta takardu, suka kai har ƙasar Amerika cewa a arewacin Najeriya ana kashe kiristoci, ana hana su addininsu, an hana su sakat, an ce zagin annabi laifi ne, an ce zagin ƙur'ani laifi ne, an ce zagin musulunci laifi ne, rayuwar suna cikin barazana, kamar da yadda takardun suke nuna. Da aka sun samu nasara har sun kai ga majalisu guda biyu na ƙasar Amerika, an tattauna akan matsalar, kuma su sun yadda, su can American sun yadda, har ma shugaban ƙasar siyasa baki. BBC sun faɗa, kafafen yaɗa labarai sun faɗa cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan arewacin Najeriya dangane da takurawa 'yan uwansu Kirista da ake, kamar yadda ya faɗa. Wasu abubuwan da ya kamata a ce wani ne yake, ba shugaban ƙasan ba gaba ɗaya, to kaga shi da kansa ya fito ya magana. To in fact yau ma kamar labarin da suka sake yau na ƙarshe, sun yanke cewa za su kawo sojoji. A yadda muke a Najeriya, bayan faɗace-faɗacen da muka sha na Boko Haram, na bandit, ba mu kuɓuta ba, a ce yanzu Amerika za ta zo da sojojinta don su rama wa wasu abin da ake musu, kuma a arewa kawai. An cuce mu, an zalunce mu, kuma an shiga hakkinmu. Kuma waɗanda suka yi wannan ko kiristocin ne, in suna ganin za su ci nasara akan wannan, su da kansu ai ƙasar ba za ta musu daɗi ba. Iyakaci dai abin da za su zo su yi ta kashe mutane. Ba wanda za ku iya hanawa sallah, wanda za ku iya hanawa azumi. Gwamnatin Najeriya gaskiya ta yi ƙoƙari, suna ta disclaiming, suna cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, suna ta tura takardu, foreign affairs suna ta yi, da wasu daga cikin 'yan siyasa suna ta yi. Yanzu abin da ya damu shine yaran mu matasa da ba su ma waye ba, ba su ma san me ake ciki ba, 'yan social media sun fi ƙwarewa a TikTok da kiɗa da rawa da tara gashi da yin abin da za su samu trending. Amma su waɗancan da TikTok ɗin da Facebook ɗin da YouTube ɗin da Twitter ɗin da wacece da ita suka yi ta amfani suka yaɗa wannan propaganda, Suka ɗebo hotunan inda aka yi ta kashe musulmi, sai suka juya suka ce su ake kashewa. Duk inda aka yi faɗa aka kashe musulmi, sai suka juya hotunan, sai suka ce kawai su ake kashewa. To yaranmu kuma sun yi shiru, wani abu daban suke yi wanda ya kamata a wayan musu da kai 'yan social media mu, tunda yanzu duniya ta zama ta media ne, kuma sai ku yada ku ce ƙarya ne, ku ta ɗauko hotuna ku ce ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku, ga wuri kaza an kashe ku. Yanzu dan girman Allah, Kiristan Najeriya a arewa, a ina aka kashe shi? Ina ne arewa? Kirista nawa ne a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a Sokoto? Me aka yi? A Katsina guda nawa suke? Nawa aka kashe? A Maiduguri ƙwaya nawa ne? Nawa aka kashe? A Gombe Kirista nawa aka kashe? A Bauchi Kirista nawa aka kashe? A Kaduna Kirista nawa aka kashe? Kaduna makabartar musulmi ne ma, Zangon Kataf da aka yi ta yaƙi aka yi ta kashe. A Kano ga sunan sun fi musulmi ma da yawa kuɗi, suna da ƙatuwar unguwa tasu da komai da komai nasu da komai. Nawa aka kashe? A Jigawa nawa aka kashe? A Yobe nawa aka kashe? Ina ne arewa? A Neja nawa aka kashe? Wai me aka yi a ƙasar? Wani fada ne aka yi? Me aka yi aka kashe kiristoci? To daman ana ta neman ya za a wargaza ƙasar nan. Malamai sun sha muku bayani ya za su yi su wargaza ƙasar nan. Kuma duk tashin hankalinsu arewa da arzikin da Allah ya baku arewa, kuna da 'yan kasuwa, kuna da addini, kuna da jama'a, kuna da jari, kuna da noma, kuna da ruwa, kuna da arziki, kuna da kaza, kuna da ana ta faɗan sai an wargaza ƙasar nan. To ku yi ta addu'a Allah ya sa ba shine dalilin waɗannan mutane na wargaza wannan shani. Yanzu in ban da gajeren tunani ba, yanzu kiristan ƙasar nan ya je tura takarda don a yi masa wannan, to in aka zo aka yi wannan abun shi ya zai? Amerika ta zo da sojoji. Ku duba abin da aka yi a Iraki fa, Saddam Hussein. Ku duba abin da aka yi a Libya, ku duba abin da aka yi a kaza, ku duba abin da aka yi kaza. To wallahi tallahi idan ba a tashi aka miƙe tsaye aka ƙoƙarin kawar da wannan abun ba, in suka fara dukan mutane, to ni dai ban ma san wannan ƙasashe ne muke tare da su za su kawo mana taimako ba. Ban san wani makami muke da shi za mu kare kanmu. Da wannan abin ya faru shikenan, yan iskan cikinmu da yan fashi cikinmu da sace-sace da ta'addanci da kashe-kashe, kenan ƙasa ta lalace. Waɗannan mutane ba su yi mana adalci ba. Su 'yan kudu lami lafiya ba su da damuwa, don su ba su ake magana ba, lami lafiya. Mu ne masifar, musamman jihohi guda 12 suka ce. Malamai ya kamata su farka, a yi ta faɗakar da mutane, a yi addu'a, a fara yin addu'a, a fara yin addu'a. Faɗa da yaƙi da irin wannan manya-manyan ƙasashe da suke faɗa da duniya, mu ba za mu iya da su ba sai dai Allah. Kuma Allah ya sa ka su wani abu ya zo ya faru na abin da za a wargaza ƙasar nan a watse kuma ta gudun hijira. Amma kar ku manta, duk masifar da ta taso muna da magani, muna addu'a, kuma Allah yana ba mu nasara. Ku ta karanta Qur'ani kuna addu'a, ku ta salloli kuna addu'a, a makarantunku, a masallatanku a ta addu'a. Yanzu abin da ake ciki kenan. 'Yan siyasanmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu kuna ina? Gwamnoninmu na arewa kuna ina? Sarakuna masu rawani kuna ina? Wannan fa ba matsalar malamin addini a majalisi mutum 30, 40, 50, 100 yayi magana a sa a social media, wallahi bai isa magance wannan abun ba. Dole fa sai mun zauna a teburi guda mun tattauna mu kotar da ƙasar mu da ɓangaren mu. Yanzu suna ina? Yanzu gwamnonin bai kamata su yi mitin da gaggawa ba, jihohinku ne fa. Sarakunan mu yanzu ba ku da, ba za ku yi taro ku Nemi mafita ba? Sauran sanatocinmu 'yan siyasa, shikenan kawai kun tafi Abuja? Kalas? Allah ya saka dan uwa Kawu Sumaila, honorable, shi ya fara tada wannan abun a majalisa kuma ya samu goyon bayan mutum 20. A ciki ya faɗa ya ce muna da wuri 50 a arewa, duk mu aka yi ta kashewa 50. Muna da wuri 10 wanda aka yi ta sake mana bama-bamai da sunan kuskure, wai kuskure aka yi, amma duk musulmi ne aka kashe. Su su kawo nasu. Duk wani kiristan Najeriya ya isa ya kawo wuraren da aka yi musu kisan da aka yi wa musulmi. Bala'in Boko Haram kaɗai da ta kashe mu bai ishin bala'i ba. Wallahi labarin bai da daɗi, saboda yaƙi bai da daɗi, faɗa bai da daɗi. Ko ƙasashe masu ƙarfi in sun shiga yaƙi ma labarin bai da kyau. To mukan da ma za mu yaƙi? Ba za ka yaƙa? Me kake da shi za ka kare kanka? To da ƙarshe idan an nemi su yi sulhu su kasi, to za su kafa dokoki ne masu tsauri akan addinin musulunci. Kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ba mamaki a ce a rinka sai da giya a ko'ina, a bar mata su yi karuwanci a ko'ina. Ba mamaki su ce kar a yi duk a sake cewa zagin annabi laifi ne, duk wanda ya zai zagi annabi ma ya zaga misali. Ba mamaki a ce ba wani magana zagin musulunci kaza ne, ba wani magana in wani kaza kaza. Sai Allah ya san irin dokokin da za su zo su zuba. Kuma dole bori menene aka ce wai? Tunda ba kwa so a yaƙe ku, to ga dokar da za a ba ku. Idan an kafa kuma ya zama doka, shikenan sun samu yanci. Za a zo a yi tararrashin su, a yi ta lallaɓa su yi abin da suka ga dama, mun fi su yawa, mun fi su ƙarfi, mun fi su kaza da sauransu. Yanzu jiyan nan, shekaran jiya ko jiya, wani taro da aka yi, wanda aka yi, ku lura da, ina so ku lura da motsin ƙasar nan. Waga wasu suna taro sun tafi coci ba, sun tafi suna haɗin kai, ba ku lura ba? To ku rubuta ku aji, wani abu ne. Ba ku lura ba? To me yasa sai a wannan lokacin? Daidai lokacin da ake wannan abun. Musulmi malamin addinin musulunci ya je su haɗu da mutanen nan su faɗi abin da suka ga dama. Daga cikin wani abin da wani ya faɗa, wani fasto ya ce ai shi da duk inda ya ga musulmi, shi fa a Kano yake, ce ai ma kusan a Kano aka haife shi, yana shekara 50 na ji. Ya ce ai shi da inda duk ya ga musulmi ya ga mai kashe shi. Sai da wannan malamin ya zo yana wa'azi ya gane ashe ga masoyinsa. Yanzu wanda yake a nan Kano, kiristan da yake Kano, yake da kamfani, yake da gida, yake da school, yake da makaranta, mu kai masa 'ya'yanmu, yake da kasuwa, mu je mu siya, suna da kasuwannin da su ne suke da majority a Kano. Sun yanzu ya kamata wannan wanda yake kiristan nan garin ya buɗe baki ya gaya mana wannan bakar magana. Kuma gwamnati bai kamata ta ƙyale shi ba. Duk gatan da aka maka, yau akwai kirista ma mai jin daɗi irin kiristan Kano, mai kwanciyar hankali. Ka ce wai da duk inda ka ga musulmi ka ga mai kace ka to guda nawa aka kashe muku. Kaga wannan cin fuska ne. Wai da duk wai sai yanzu ne da ya ga wannan mai wa'azin ya zo, yanzu ya gane cewa ana son sa, yana son sa shi, sauran duk ba sa son sa. Wannan ka ajiye shi barkace bila adadin. So dan Allah muna kira ga ƴan uwa, ni na yi wannan bayani ne saboda ayi addu'a. Ayi addu'a a roƙi Allah, Allah ya kare. Duk yanda za a fahimtar da gwamnatin Amerika cewa wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ne, a yi, kun fi mu sanin hanyar. Ku nuna musu ba haka ba ne.
Kuma ku nuna gwamnatin Amerika ba abin da muke so irin zaman lafiya. Ku nuna musu mu a zaune muke lafiya, ba mu da wata matsala. Mu yanzu matsalar mu a Najeriya matsalar Kirista ne. Mu sace mu da kashe mu da ake da yunwa da take kashe mu shine dame mu da talauci. Yanzu muna da wani kes, wani faɗa tsakanin wani Kirista da wani, muna da shi? Ba mu da shi. To ya za a kirkirar mana abin da ba mu da shi kuma a yaƙe mu a kansa? Ajanda ce kawai. To amfanin ku ku samari social media, abin da za ku yi ta yaɗa kenan, kuna disclaiming, ku ta rubutu. Yanzu za ga sun yi rubutu a Twitter akan wannan abun, sai ka ga comment 100, mutum 100. Wallahi malam Bahaushe dan arewa bai fi mutum uku huɗu ba, saboda gaba ɗaya rubutun turancin ma dama yaran mu ba sa karantawa, da turanci suke abin su. Da haka ƴan uwansu turawa da can sai su ta gani tunda da turanci suke. Mu ko rashin mutuncin mu ya kare da Hausa ne a nan, mu zagi wancan, mu ɗauko hoton wannan mu zaga, mu zagi wannan malamin, mu zagi wannan matar, a zagi wannan, ai ta kaza. Abinda muka fi yin trending kenan. Amma ga abin da ya cinkare mu na bala'i shikenan. A cikin addinin mu nan an samu jihar da tafi ko ina musulmi da ƙarfin addini da waye, Kano, su ma an zo an shuka mana fitina a tsakanin mu. Ana ta faɗa a daidai wannan lokacin da ana ƙoƙarin a kawo mana babban hari. Kun lura? Babban hari ake nema a kawo mana a ƙasar ko a arewan gaba ɗaya, kuma sun zo sun haɗa mu faɗa da junanmu a lokacin da ya kamata mu haɗu mu zauna mu ga za mu kare wannan bala'i. To yanzu bala'in ya zo, ba ruwansu da wani ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan waye, kowa ma maki shi za su. Ban sani ko kun lura. Faɗan muna ta faɗa da junanmu akan kaza akan kaza, mu kirkiri rikici da babu shi. Sun gama seta mu, in sun haɗa mu mun tafi can hankalinmu ya bugu muna kaza, sai su kullo mana wani abu kuma, amma kaɗan ne masu tunani da wayewa a cikin. Haka wallahi mu je mu yi addu'a. Kuma 'yan siyasan mu ku jefa ku yi abin da ya kamata ku yi. Gwamnatin Najeriya ta sani cewa ita ma zaman lafiyanta shine da kwanciyar hankalinta ta yi disclaiming, ta ƙaryata wannan abu. Kuma ta fara neman taimakon ƙasashe da za su taimaka mata wajen baki a musu bayani fa wannan maganan ba haka take ba ne. Kar a kawo mana yaƙin da ba mu shirya masa ba. Kar a zo a yi ta kashe mana mutane haka kawai ba hawa ba sauka, abin da babu shi. A kashe mu, mu kuma a zo a daɗa ƙara kashe mu. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ba mu mafita. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An kawo mun hari a 'yan taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan. Amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce a yadin Buni, aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Yanya, gab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin mai martaba sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe Turawan nan da Yahudawa, bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi. To ina ganin abin da suka kashe mana kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, a gwamnatin da ta riga shi, dubban mutane na musulmi da kiristoci da aka kashe, yawansu ya fi waɗanda yaran Turawan suka kashe mana a Borno a satin da ya wuce.
Amma sai suna cewa gwamnatin Buhari ba tsaro, an kashe mutum 40 da kaza, an kashe mutum 80. To ina mutanenmu 604 rana ɗaya a Jos? Ina ɗarurrukan mutanenmu rana ɗaya a masallacin sarkin Kano? Ina fafarar da yaransu suka zo suka yi wa mai martaba sarkin Kano, suka kusa su kashe shi a cikin Kano? Me yasa gidajen talabijin ɗinsu bai faɗa ba? To ya ku matasa, ga likitoci kaman ƙasa, ga baristoci mahaddata kaman ƙasa, ga injiniyoyi mahaddata alƙur'ani kaman ƙasa. Za mu jira Turawa su zo su ne masu ba da labarinmu, su ne masu sayar mana da makamai, ko za ku ƙera? Za mu jira abinci daga hannunsu ko za mu noma? Za mu noma. Ranka ya daɗe, a shekarun nan nawa da aka haife ni, a shekarar ma boko 1950, to a bana gona ta ta kaina ba kuɗin gwamnati na noma shinkafa. A yanzu wanda aka yanke aka cashe buhu 310. Na noma masara buhu 65. An fara roron wake, an cashe jiya, an aiko min an cashe buhu 4 a gonata ta hanyar Magama. To ya ku matasa, idan mai wannan shekaru zai wannan aiki, kufa mu riƙe noma, mu riƙe kiwo. Ina yaba wa gwamnatin General Muhammadu Buhari. Mun wuto lokacin da ba tsaro, ko mata ce take wucewa da leda bag sai mutane su ta gudu. An yi haka ko ba a yi ba? To yanzu ma ana yi. An yi lokacin da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci ya kasa zuwa ya yi jawabi a Eagle Square saboda rashin tsaro. A yanzu suna yi ko ba sa yi? Kai, mu ma talakawa, zamanin gwamnatin Buhari mun je Eagle Square mun yi wa'azi. An gani ko ba a gani ba? Saboda haka ku yi hankali da farfagandar Yahudu. Mu riƙe ƙasarmu da kyau. Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa SS ɗinmu, ina yaba wa tsare-tsaren gwamnati da ta yi don tsare ɓarayi, musamman 'yan hu ko Yahoo ake ce mata ko? Yahoo masu sata. An kawo mun hari a 'yan taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan. Amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce, a yajin Buni aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Yanya, gab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin mai martaba sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe. Turawan nan da Yahudawa bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi. To ina ganin abin da suka kashe mana kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, a gwamnatin da ta riga shi, dubban mutane na musulmi da kiristoci da aka kashe, yawansu ya fi waɗanda yaran Turawan suka kashe mana a Borno a satin da ya wuce.
Amma sai suna cewa gwamnatin Buhari ba tsaro, an kashe mutum 40 da kaza, an kashe mutum 80. To ina mutanenmu 604 rana ɗaya a Jos? Ina ɗarurrukan mutanenmu rana ɗaya a masallacin sarkin Kano? Ina fafarar da yaransu suka zo suka yi wa mai martaba sarkin Kano, suka kusa su kashe shi a cikin Kano? Me yasa gidajen talabijin ɗinsu bai faɗa ba? To ya ku matasa, ga likitoci kaman ƙasa, ga baristoci mahaddata kaman ƙasa, ga injiniyoyi mahaddata alƙur'ani kaman ƙasa. Za mu jira turawa su zo su ne masu ba da labarinmu, su ne masu sayar mana da makamai, ko za ku ƙera? Za mu jira abinci daga hannunsu ko za mu noma? Za mu noma. Ranka ya daɗe, a shekarun nan nawa da aka haife ni, a shekaran ma boko 1950, to a bana gona ta ta kaina ba kuɗin gwamnati na noma shinkafa. A yanzu wanda aka yanke aka cashe buhu 310. Na noma masara buhu 65. An fara roron wake, an cashe jiya, an aiko min an cashe buhu 4 a gonata ta hanyar Magama. To ya ku matasa, idan mai wannan shekaru zai wannan aiki, kufa mu riƙe noma, mu riƙe kiwo. Ina yaba wa gwamnatin General Muhammadu Buhari. Mun muto lokacin da ba tsaro, ko mata ce take wucewa da leda bag sai mutane su yi ta gudu. An yi haka ko ba a yi ba? To yanzu ma ana yi. An yi lokacin da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci ya kasa zuwa ya yi jawabi a Eagle Square saboda rashin tsaro. A yanzu suna yi ko ba sa yi? Kai, mu ma talakawa zamanin gwamnatin Buhari mun je Eagle Square mun yi wa'azi. An gani ko ba a gani ba? Saboda haka ku yi hankali da farfagandar Yahudu. Mu riƙe ƙasarmu da kyau. Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa SS ɗinmu, ina yaba wa tsare-tsaren gwamnati da ta yi don tsare ɓarayi, musamman 'yan hu ko yahu ake ce mata ko? Yahu. Masu sata.
Ta ce za ta shigo, ta faɗa harafi, za ta shigo ta kare Kiristan Najeriya. To ɗauka yanzu ta jefa mai wayannan 'yan ta'addan bom, su ma suka mutu. Kaga nan take za su ce, to kun zo kare Kirista, bari mu kuma shi kenan, yanzu Kirista sun zama target ɗinmu.
Kamar a hirar da muka yi da shugaban ƙungiyar Kiristoci na Arewacin Najeriya, ya nuna cewa za su haɗa kai da ɓangarorin addinin Islama don ci gaba da ƙoƙarin ganin an haɗa kan 'yan Najeriya, saboda ba a riƙa samun kashe-kashen nan ba, har ma a ce Amurka ta fito tana irin waɗannan maganganu. Ba ka ganin kamata ya yi a ce kun tuntuɓi juna, kun mai da hankali kan irin wannan aiki maimakon a ce kun yi sauri haka?
Eh, a'a, tuntuni muke tuntuɓa, tuntuni ake tuntuɓa mu da abun nan da wayanda yake ba musulmi ba, Kirista. Akwai abubuwa da yawa inda ake haɗuwa ana tattauna yadda za a samu zaman lafiya. So ba sabon abu ne. Sai dai mai su ne ya kamata su yi ma wayannan fastoci ɗin nan da suka je Amerika suke ba da wannan mugun rahoto na game da cewa Najeriya ana kashe Kirista. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai magana Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am, akramakallahu, sai ga rahotanni sun bayyana cewa ka yi barazana ga gwamnatin Amurka ta janye kalamanta da ta yi na barazana, ko kuwa ko kuna shawartar gwamnatin Najeriya ta yanke hulɗanta na diplomasiya da gwamnatin Amurka. A matsayin ku na malamai da kuke da ake sa ran za ku samu hanyoyin lalama, sai gashi kuma ka fito da irin wannan magana. Me yasa ka yi irin waɗannan furuci haka?
Ai wannan ita ce maganar laluma, domin duk mutumin da ya nuna maka zai kawo maka hari a cikin gidanka, wato bai yarda da siya da ka ba, bai yarda da yancin ka ba, ya rena ka kuma, har ma akwai kalima da ya amfani ya ci wulaƙantaccen ƙasa, disgrace country, sai da ya faɗi wannan. To me ya rage kuma da za mu tsaya muna wani lallashin shi? Tunda mu ƙasa ce intacciya, mun karɓi yancin mu yanzu shekara 66, ya kamata a kira wakilansu da.
Kuma ambasadan su a ce can janye wannan magana ko kuma mu rabu da su. Inda yake Allah ya ba da zaɓi da yawa yanzu ga mutane nan, ƙasashe da yawa sun ci gaba ba tare da Amerika ba. Kai, alaƙa ma da Amerika kawai jin mu baya take.
Kamar a baya an ga kai mai jagorantar sulhu ne, misali a Najeriya nan ka shiga dazuka tsakanin 'yan bindiga da gwamnatin Najeriya.
Haka.
Wasu za su ce ina laifin a ce ka yi irin wannan tsakanin Najeriya da Amurka, saboda wato wannan abu da aka sanka da shi ya zama ya ci gaba, maimakon a ce ka zo kana
A'a, to ai yanzu in Amerika ta ce za ta shigo ta kai hari, misali ma kawai, ta ce za ta shigo, ta faɗa harafi, za ta shigo ta kare Kiristan Najeriya. To ɗauka yanzu ta jefa ma wayannan 'yan ta'addan bom, su ma suka mutu. Kaga nan take za su ce to kun zo kare Kirista, bari mu kuma shi kenan yanzu Kirista sun zama target ɗinmu. Saboda haka wannan dai ba yadda za a yi mutum ya ci mutuncin kai irin wannan a duniya, ka zo kuma kana laba-laba kana tsoron shi. Ya kamata Najeriya ta zo da sauti mai ƙarfi ta tsawata mutum, in ba wai an fito mishi ta tsiya ba, to ba yadda za a samu sulhu da shi. Ko a Amerika din, a Amerika din ma ba zama lafiya suke da shi ba. Ba kwanan aka ƙara zanga-zangan cewa ba sa son sarauta sarki a Amerika ba. Ai ba son shi suke ba. Yanzu hakan da za a sake zaɓe ba zai ci ba mutumin nan. Yaushe za mu bari mu ya shigo cikin ƙasar mu ya hargitsa mu ya samu faɗa tsakanin mu musulmi da Kirista?
Kamar a hirar da muka yi da shugaban ƙungiyar Kiristoci na Arewacin Najeriya, ya nuna cewa za su haɗa kai da ɓangarorin addinin Islama don ci gaba da ƙoƙarin ganin an haɗa kan 'yan Najeriya, saboda ba a riƙa samun kashe-kashen nan ba, har ma a ce Amurka ta fito tana irin waɗannan maganganu. Ba ka ganin kamata ya yi a ce kun tuntuɓi juna, kun mai da hankali kan irin wannan aiki maimakon a ce kun yi sauri haka?
Eh, a'a, tuntuni muke tuntuɓa, tuntuni ake tuntuɓa mu da abun nan da wayanda yake ba musulmi ba Kirista. Akwai abubuwa da yawa inda ake haɗuwa ana tattauna yadda za a samu zaman lafiya. So ba sabon abu ne. Sai dai mai su ne ya kamata su yi ma wayannan fastoci ɗin nan da suka je Amerika suke ba da wannan mugun rahoto na game da cewa Najeriya ana kashe Kirista. Ba shakka ana kisa a Najeriya, amma ba kisa ba ne wai don addinin ka. Kisa ne ba kuma kisa ne dan kabilanci ba, kisa ne na muhalli. Wannan na son wuri, wannan na son wuri, sai a yinka faɗa. Amma a ce wai dan mutum wai addinin shi a kashe shi a Najeriya, to wannan ƙarya ne ake yi.
A hirar da muka yi da shi ya ce ba wai su ne suka tashi suka je Amurka ba, a kawai su Amurka ne suka ga rahotanni haka suna kokawa a kafafen yada labarai.
A'a, akwai Pastor Reverend Kuka ya je Congress ya faɗi haka. Sannan akwai wani daga Plateau ma ya je America, ga hoton shi nan na yawo yana magana.
To amma ina sahihancin cewa a Amurkan yake? Ka san yanzu akwai ci gaba haka na hanyoyin watsa abubuwa a kafafen sada zumunta, za a haɗa kawai a watsa a ce wani ne a wuri kaza yake waɗannan magana.
A'a, da gaske ne wannan ai. Tun da kaɗan jarida ne suka yi bincike. Kuka ya yi wannan magana a Congress. Shi ma wannan ya tafi Congress ya yi wannan magana. To a kanta ne suka gina wannan hukunci. Sannan kuma akwai Professor Usman Yusuf, wanda shi a gaban shi, gaban sanatoci da yawa na America, wani Global Peace Initiative suka gayyace Sultan, sai Sultan ya ce ya wakilce shi. Da ya je a gaban shi ake cewa ga shi can ana genocide, ana kashe Kirista. Yanzu wannan fa ya kai shekara 2. Shi ne ya tashi ya ce wannan abin da ke faruwa a Najeriya fa ta'addanci ne, ba wai maganar kashe addini ba ne. Saboda haka sun daɗe suna yin wannan. Sun daɗe suna yin wannan. Yanzu ne dai an samu wannan ya ce ai mu abin da muke magana wulaƙanta ƙasar da ya ce disgrace country, wulaƙantacciyar ƙasa. Kuma ya ce ya zo ya shigo Najeriya akwai musulmi, akwai Kirista, akwai kowa da kowa, ya zo ya keɓe wani ɓangare ya ce wai shi zai zo ya kare. Kenan bai damu da mutuwan da ake yi da musulmin da suke mutuwa. A ce matsayi irin na American president ya isa ƙasar Najeriya ta tsaya ta tsawata ta kori ambasadar shi sai sun janye wannan magana. In ba haka ba to sai dai mu canza gwamnati ta hanyar zaɓe.
A yanzu misali a ce Amurka ta fito ta ce ta janye waɗannan kalamai nata, ku wani shawara za ku ba wa gwamnatin Najeriya don ganin irin haka bai faru ba nan gaba?
A in ta janye wannan kalamai sai mu ce to ba komai, tunda America kina da ƙarfin soja, Ki zo ga abubuwan da muke buƙata, muna bukatan wannan jirgi drone wanda ba tare da matuki ba, muna bukatan kaza, muna bukatan kaza, muna bukatan kaza wurin ki, ki taimaka muna mu haɗa gwiwa mu yaƙi ta'addanci. Wannan haɗin gwiwa ne, amma a zo a faɗi kalman cewa wulaƙantaccen gari, sannan ya kuma muna sassafta sauti ga harshe ga wayannan mutanen wanda yanzu nan kwana ne suka ƙare kisan gilla a ƙasan Gaza.
Amma dai zargi ne kake wannan, kana da tabbacin cewa sun yi gudanar da waɗannan kisan gilla?
Duk wanda ya ba Isra'il makami wanda yake an sani, to ai shi yayi, domin shi American suka faɗa da kansu cewa duk wanda ya taimaka wa ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, wanda ya taimaka wa gwamnatin da take ta'addanci, wanda United Nations sun ce ta'adda abin nan ne, kisan gilla ne. Saboda haka duka kotun duniya kowa ya ce ana tuhumar su da gilla, kisan gilla. To me ya rage kuma faɗa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.